Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Zar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kin gani ba? Shari ya koma alkhairi. Kuma na san yanzu zuciyarki tana cike da tambayar me yasa duk tarkon da kika ɗaga min sai na fice. To ki natsu ki ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin farauta da ake farauta ba a farauce shi ba. Haka kuma duk bishiyar da aka yanke ba a yanke ta ba, sai dai sababin tozartar da tasbihi. Wato ma'ana ba a farautar abin farauta kuma ba a yanke bishiya har sai sun manta da tasbihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na sanar da ku abin da Annabi Nuhu ya sanar da ɗansa ba? Ya ce da ɗan nasa, ina umartar ka da ka rinka cewa subhanallahi wa bihamdihi. Fa'idar haka shine sallah halittu, ma'ana shine tasbihin halitta da shi ake azurta su. Da barkokin fusata ne, amma la hawla wala quwwata illa billah ita ce ta maida ni cikin hayyacina. Alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi alazim. Masha Allah.
Wai ke Saudat, me kike so ki zama ne? Me kike so ki haifar wa kanki?
Nana kenan. Wallahi, wallahi, tun da ba su sauya ba, ba zan taɓa canzawa ba. Kuma zan shiga duniya, ko me zai faru da ni, sai dai ya faru da ni.
To menene fa'idar kirana nan da kika yi?
Na kira ki ne saboda kar ki ce na tozarta amincin da ke tsakanina da ke.
Tabbas biki tozarta amintan da ke tsakaninki da ƙawarki ba. Amma kin tozarta amincin da ke tsakaninki da iyayenki. Kuma bara na gaya miki, da a ce kin bijire wa umarnin iyayenki, gwara a ce kura ko zaki sun cinye ki.
To amma dai Nana, kin san cewa babu inda auren dole ya halatta. Dan me ga wanda nake so ba za a bani shi ba, a bani wanda bana so?
So, ke yanzu har akwai wani wanda soyayyarsa za ta sa ki rabu da iyayenki? Ki tuna fa, tun kina ciki suke ɗawainiya da ke.
Kin san wahalar da mahaifiyarki ta sha kafin ki zo duniya? Bara na gaya miki, babu wani ɗa da zai iya biya ko kuma ya ce ya sauke haƙƙin mahaifinsa saboda wata ɗawainiya da ya taɓa yi da su. Sun ci fitsarinmu, sun ci kashinmu, idan ba mu da lafiya, ba su da lafiya. Kullum so suke su ga mun girma mun zama mutanen kirki. Amma saboda kin girma, kin zama mutum, shine zaki bijire musu akan san wani wanda baki da tabbas a kansa. A cikin Alkur'ani mai tsarki, Allah ta'ala ya faɗa cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Ubangiji ya zartar da mu bauta musu shi kaɗai, kada mu haɗa shi da wata abin tarayya. Su kuma iyaye mu kyautata musu. In ma ya bulganna in dakal kibara ahaduma aw kilahuma, idan mun rayu da ɗaya daga cikinsu ko kuma dukansu mun rayu da su, fala tuqul lahumu uffin. Allah ya ce kada mu ce musu uffin, kalma ce yar ƙarama. Watan harhuma, kuma kada mu hantare su. Wa qul lahuma qawlan karima, mu gaya musu zance mai daɗi sai mu tsira. Wannan aya ce ta Alkur'ani, shi kuma Alkur'ani zancen Allah ne. Tunda Allah ya ce a bauta masa kuma ya kawo bin iyaye a kusa da a bauta masa, ke da jin wannan ai kin san abu ne mai girma.
Astaghfirullah. Astaghfirullah allazi man allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa.
Lalle Nana, kin tunatar da ni abin da na manta. Shi yasa aka ce idan kana abota da mutumin kirki, kai ma za ka zama mutumin kirki. Haka zalika idan kana abota da mutumin banza, shi ma zai iya nasarka. Sai yanzu na fahimci dalilin da Allah ya sa na haɗu da ke. Zan koma ga iyayena Nana, insha Allahu yanzu kuwa duk wanda suka ga dama su bani.
So da yawa kakan so abu amma ba alkhairi ba ne a gare ka. Na biyu, so da yawa mutum yakan kin abu amma shine alkhairi a gare shi. Na uku, kada ka taɓa raina aikin lada kuma kada ka taɓa raina aikin zunubi. Saboda kowane mutum dole zai girbi abin da ya shuka da hannunsa.
Da na ɗauka cewa sakacinka yana da alaƙa da rashin cimma gaci akan wannan al'amarin, amma kuma na fahimci cewa duk wanda zai ja da shi sai ya shirya.
Ranki ya daɗe, Umar mutum ne mai matuƙar basira. Shi yasa ba ɗan ƙaramin tarko ba ne zai iya kama shi.
Ba basirar shi bace take tsallakar da shi akan abin da muke shirya masa na makirci ba.
Ranki ya daɗe, in na fahimce ki kamar kin karaya da shi.
Da so samu ne dukkan mu a ce mu zama irinsa, ba don komai ba saboda mun ga samun kariya.
Irinsa kuma?
Ita gaskiya sunanta gaskiya, ko an binne ta wata rana sai ta bayyana kanta. Safiyarsa da yammacinsa da dukkan dare yana cika su ne da ambaton Allah.
Zan so haka. To amma wace hanya zan bi na mallaki Hajiya Nafisa?
Za ka same ta, amma dole sai ka zama irinsa, ko da na wasu lokuta ne. Ka san me yasa na ce maka haka?
Sai kin faɗa.
Ba za ka taɓa zuwa sama ba, sai ka hau tsani. Dole ne a zahiri ka zama mai gaskiya, amma kuma a zuciyarka kana da manufa. Ka je ka yi Umar mu baya, ka nuna masa ka karɓi nasiyarsa, amma kuma Allah shi kaɗai ya san karatun daidai.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so
Kai ka ji wani kwaɗo. Idan ba jahili ba, waye yake ganin zai iya yi ma Allah wayo? To amma zan jarraba abin da ta faɗa.
Ranki ya daɗe. Sanin kanki ne ni mutum ne mai basira. Me yasa ba za ki dawo da kwantirakin da kika ba wa MD ba ya dawo gare ni ba? Kin san zan yi fiye da abin da zai yi.
Iro, na sani, kuma duk abin da nake yi ina sani. Ina sani, sai dai kuma dama ni mace ce mai ajiye komai a gurbin da ya dace. Ka zuba ido ka gani, nan da 'yan lokuta kai ma aikinka zai zo. Amma a kullum dai ina gaya maka dai, ka zama mutum mai alkawari kuma mai ka'ida.
Ranki ya daɗe. Ban taɓa saɓa ƙa'idar ki ba, kuma ba zan taɓa karya miki alƙawari ba.
Ka ci gaba da kasancewa haka.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba.
Assalamu alaikum assalam. Ranke daɗe, sannu da zuwa. Yawa, sannu da zuwa.
Barka da ranki ya daɗe.
Barka PA. Yaya har yanzu na sa a cire kuɗi a babbar ma'aikata amma shiru har yanzu ba a cire ba, me yake faruwa?
Ranki ya daɗe, matsalan daga akawunta ne.
Kamar ya daga akawunta?
Ya canza tsarin da kika sani ranki ya daɗe, tsarin da yanzu yake ba shi ba ne da.
Ya canza tsari? Kamo min shi a waya. Sunana Hajiya Nafisa.
Ranke daɗe, ina da nan baki.
Yaya na turo a cire mini kuɗi, amma har yanzu ba a cire ba, me yake faruwa?
Ranke daɗe, tsarin ne ya canja ba kamar irin na wancan lokacin ba. Duk wanda yake so ya cire kuɗi a babban ma'aikata, to dole sai ya zo ya sa hannu da kansa.
Kai waye da har zaka ce sai na tako da ƙafafuna? Na zo na sa hannu a matsayin cewar babbar ma'aikatar mahaifina.
To ai ba ma ke ba, ko mai ma'aikatan ne idan dai yana so ya cire kuɗi a wannan ma'aikatar sai ya sa hannu da kansa.
Matawallafa ka ce?
Eh, ko shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya ce ta ce in kirawo ki saboda rana yayi.
Zo. Ba ni kuncinki. Idan ina bacci kika ƙara zuwa kika tashe ni, sai na ƙara miki wannan kwalan na fuskanki. Tashi ki bani guri da wani gajeren hancinki kamar gajeren wando.
Ke kuma me ya same ki kika zo nan wajen kika zauna kika yi tagumi?
Wai da fajiya ta ce in je in taso ta a barci. Shine ta wankan mari har da mun ba a wai da hanci na kaman gajeren wando.
Ya zaki ba yacce muka iya, dole haka zaki yi haƙuri.
Ni wallahi ba zan iya wannan haƙurin ba. Saboda me? Matan gida tana ganin ka a wulaƙance, 'yar gida tana ganin ka a wulaƙance. Gara na koma abina ƙauye zai fi min.
Kin gwammace ki koma ƙauyen? Zaki iya da haka muke? Dole ki yi haƙuri. Haka za mu rungumi ƙaddara mu ta haƙuri. Mu ci gaba da zama a haka. Tunda mu muka kawo kanmu kuma kuɗi muke nema.
Kuma fa maganan ki haka ne. Ni ma wani gurin in na shiga ɗauka ake kamar jinin mace walla. To amma ni dai wulaƙancin nan dai ya ishe ni gaskiya.
To, Allah ya sawaƙi, don gwara ma ki tashi daga nan wajen kar ta zo ta ganki, don wallahi in ta zo ta same ki a wajen nan abin da za ta ƙara miki sai ya fi ma wanda ta yi miki. Ni na yi ciki.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ya ba. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Sara, babban kamfani na hannunki. Ki tabbatar da cewa kin riƙe komai ya tafi daidai. Ke kuma Nafisa, ƙaramin kamfani, kamar yadda kuka saba, kar tafiyar Umar Hashim ta sa ki tunanin cewa ba za a iya samun ci gaba kamar yadda aka saba ba. Kin ji ko?
Muna maka fatan alkhairi tare da Allah ya kai mana kai lafiya, ya dawo mana da kai cikin salama.
Amin. Amma Dota, na ji kamar kina so ki ce wani abu.
Babana, fatan alkhairi ne gare ni gare ka daga cikin zuciyata, tare da kuma neman wata buƙata a gare ka.
Wace buƙata kenan?
Hakika kowace ƙwarya akwai abokiyar burminta, kuma sai hali ya zo ɗaya ake abota. Kuma da yawa ɗaukaka ko wani samar da ci gaba, mutum ɗaya baya samar da shi, sai idan an taru. Ya babana.
Har yanzu ban gane bayanin ki ba, ban kuma fahimci inda kika dosa ba.
Ina gode maka a bisa mallaka min ƙaramin ma'aikata da kai. To amma ina son ɗaukaka da ci gaban da aka samu a ƙaramin ma'aikata, a babbar ma'aikatar ma a ce tare da ni aka samu.
Idan na fahimce ki, kina so ki zama ɗaya daga cikin mutanen da za su bi Umar Hashim zuwa wannan babban ma'aikata kenan, kamar yadda ya ɗauki MD?
Zan so haka daga cikin alfarmar mai girma Matawalle, wanda baya taɓa juyar da hannun kyauta baya. Zan so a ce ina aiki tare da Umar Hashim. Ba don saboda komai ba, sai don an ce idan kana abota da mai sai da turare ko ba komai ka yi ƙanshi.
Haka ne. Zan amince da wannan buƙata taki da kika yi, amma abu ɗaya nake so.
Ita kuma ƙaramar ma'aikatar ba, wa zai kula da ita?
Ni zan ci gaba da kula da ita, Allah ya taimake ka.
Za ki bar mata matsayin ki kenan?
Akwai buƙatar haka, kuma kai ma za ka so haka. A ce babban 'yarka ce take kula da babban ma'aikatarka. Ta hakan ne za ta iya gadon jajircewarka.
Na ji abin da kuka ce. Amma ina so in baki nan da sati 2 ki fita da mijin aure in kina so in amince da haka.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi.
Sunana Nura Mustapha Waye, marubuci kuma wanda ke tsara labari haɗe da bada umarni na shirin fim ɗin Izzar So.
Kamar yadda muka saba, idan za mu inganta muku wannan shirin mukan tafi hutun sati 2.
Saboda muna so mu ƙara inganta muku wannan shiri domin jin daɗin ku. Muna jin daɗi da irin bibiya da kuma fata na alkhairi da kuke mana akan wannan shiri namu.
Ina so na sanar muku da cewa ita cika tana gurin Allah, kuma ba wani mutum cikakke sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk kuskuren da kuka ga mun yi a cikin shirin fim ɗin Izzar So, mu ƙofar mu a buɗe take, da ku kira mu da ku sanar da mu, insha Allah ta'ala za mu karɓi shawarwarinku.
Wannan shiri muna yin shi ne domin ku, shi yasa a koda yaushe muke so mu inganta shi domin ku.
Daga na 18 ɗin nan in muka saka insha Allah za mu tafi hutu na sati 2, sannan za mu dawo muku cikin lokaci. Kuma kamar yadda kuka sani, idan muka muku alƙawari ba ma saɓawa, to muna so a yi mana uzuri kuma muna ba da haƙuri a kan wannan hutu da za mu je na sati 2.
Duk abin da kuka ga mun kawo ko kuma mun kawo wani tsaiko a cikin wannan shiri, to wani al'amari ne ya faru.
Yanzu ma daga na 18 za mu tafi hutun sati 2 domin ƙara inganta muku wannan shirin.
Kuma in Allah yarda ba za mu wuce wannan sati 2 ba, za mu dawo muku da saka muku wannan shahararren fim mai inganci, mai ilmantarwa, mai faɗakarwa, Izzar So. Na gode, assalamu alaikum.
Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Aminu S. Bono. Lokacin da aka fara wannan fim na Ruhin Mijina, wato ban taɓa tsammanin cewa akwai wani abu wanda yake fitowa daga cikin ƙoƙon zuciyar mutum wanda idan yana yin acting na fim zai ji shi kamar gaske ba, sai lokacin da aka fara shirin Ruhin Mijina. Ruhin Mijina shiri ne wanda aka ƙirƙire shi domin nuna tsantsar ƙauna tsakanin miji da mata, sannan nuna haƙuri yayin da ɗaya ya rasa ɗaya. Ruhin Mijina fim ne wanda ya tattare abubuwa musamman na tausayi. Na so a ce zan iya da na ɗan zubar da hawaye ba don komai. To amma ba zan iya ba. Amma idan kai kana so hawayenka ya zuba, je ka kalli shirin Ruhin Mijina. Idan hawayenka bai zuba ba, na yadda zan biya ka kallon da ka yi. Kar ka manta, ni ne fa na bada umarni, ba don na fi kowa iya ba, kawai don ni ne Aminu S. Bono. Abinda kawai nake so, je ka kai subscribing channel ɗin nan ta Ruhin Mijina. Duk satin duniya rana irin ta Lahadi ƙarfe 8 na dare za mu sako muku shi. Kawai burina shine ka danna ƙararrawar sanarwa da mun sako shi ya ce ya zo gare ka. Kawai kar ka manta ba, ni ne na ba da umarnin shirin Ruhin Mijina.
Assalamu alaikum, sunana Ado Isa Gwanja. Ina farin cikin sanar da ku cewa ku kasance tare da tashar Ruhin Mijina domin samun shirye-shiryenmu na Ruhin Mijina episode bayan episode. Kar ku bari a baku labari, ku danna subscribing kuma ku yi mana ƙararrawa domin mu samu labarin kuma sanar da ku ga sabon abu ya fito. Duk da ba mu tare, ina so ya kasance Ruhin Mijina na zauna gaban idona.
A wani labari mai kama da almara, matashin da ake tuhuma da laifin kashe mutane guda biyar, ciki har da kwamishinan 'yan sandan jihar nan, ya sake aikata kwatankwacin irin wannan laifi, wanda ya aikata laifin kisa akan matan alkalin da ke jagorantar shari'arsa.
Zaɓi ya rage naki, ki kashe shi ko ki bar shi a raye.
Wallahi ka kashe ta. Wallahi da ni ce ke. Ko ya fito min da gawar ƴata, ko ni ko shi, ko kuma in kashe shi da hannuna.
Alkawarin kifi daban na kada daban a cikin ruwa. Hakan ce ta sa masu iya magana ke cewa mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Ta yaya hannunka zai riɓe kuma ka sa zarto da kanka ka yanke? Ba ni ba ne.
Na yi alkawarin kare rayuwar jama'a da lafiyarsu na wannan jiha.
Ka kashe surukarka, mahaifiyar matarka, ka kashe mai gadin gidanka, ka kashe kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha.
Me yasa kuke zargin shi ne ya salwantar da ita, ko kuma ma in ce ya kashe ta, kamar yadda kuke ba wa kotu a rubuce?
Objection, my lord. DC Adnan ya amsa duk wasu tambayoyin da ake buƙata daga gare shi, amma mai tambaya tana ƙoƙarin ta tirsasa shi ya faɗi son zuciyarta.
Kada kotu ta yarda da duk wani hujjoji na ƙarya da Sadiq zai bayar don neman kare kansa.
Idan kotu za ta bani dama, zan gabatar mata da hujjoji da muke ɗauke da su.
Ni ne nake kare wanda ake tuhuma da laifin da ake cewa ya aikata.
Ba na buƙatar kowa ya mun shaidar zur akan wannan shari'ar da ake yi a kaina.
Ba ni ba ne. Rayuwarsa ta kasance cikin kunci duba da al'ummar gari har da 'yan uwa da abokanan arziki suka sanya masa karan tsana, gashi da kirki sai dai ba a fahimtar zabo daga zanenta. Ba ni ba ne.
Kana da wani abin cewa dangane da ɓangaren lauyan masu ƙara ya faɗa a kanka?
Babu wani abu da zan iya cewa kotu bayan jawabin da na yi a baya.
Bayanai da hujjoji sun tabbatar mana da kai ka aikata laifin da ake tuhumar ka akai.
Allah shi ne abin tsoro sama da dukkan wani abin tsoro da yake duniya.
Ba ni ba ne. Salo ne na daban daga kamfanin Kufaina Film Production Abuja. Kallon nagari shi yake sawa ido ya hangi nesa. Ba ni ba ne. Mashirin wannan shiri Alhaji Bala Mu'azu, wanda ya ba da umarni kuma Sadiq N Mafia. Ba ni ba ne. A tashar mu ta YouTube mai suna Salona TV ranar Litinin ƙarfe 9 na dare. Ba ni ba ne. Ba ni ba ne.
Allah kai ce mu roƙe ka idan abin mara kyau da mai kyau ya same mu. Allah ka ji ƙarran ma, Allah ka mata rahama, Allah ka sada ta da annabin rahama. Ya Allah ka karɓi addu'an mu, Allah ka ji kan wannan baiwa Allah ta.
Ruwa ya gane wannan gada. Yanzu ba wani dama da yake samu ya mace mace a ruwa. Komai ya ƙare sai dai kama kai.
Ban gane me kake nufi ba.
So dangin mutuwa.
Cikar burina fa kace. Ta yaya hakan zai kasance cikar burina alhalin mutuwa ta manya kan ƙauna?
Kada ka sake ka bar Rabe ya zauna lafiya.
Yanzu kai a wurin sallan ma sai kai gaba? Me ya haɗa bautar Allah da gaban mu? Me ya haɗa sallah da gaban mu? Ai ni a tunanina a wurin bautar Allah ba a gaba.
Ai kai ba dan albarkacin musulunci ba. Da tuni.
Ai har kullun Idi ni ina gaya maka. Dama shi so dangin mutuwa ne.
So dangin mutuwa ne ko?
Kwarai kuwa, so dangin mutuwa ne.
To za ka mutu.
Ai mutuwar ce ta zo da almara kala-kala wallahi.
Ai addu'a kawai ita ce. Kuma bana fatan wani lokaci zai zo in ci gaba da wani abu wanda ya danganci soyayya. Shi sa nake baki haƙuri dan Allah dan Annabi. Ki haƙuri ki daina magana soyayya.
Wannan umarni ne daga gare ni.
So dangin mutuwa.
Ke haka kike gani, amma ni duk hanyar da zan yi na kwantarwa da Rabi hankali ya manta da Ramma ya dawo gare ni sai na yi. Abin da kamar wuya.
Bata barin na cika burina na auren Ramma ba. Ai kai kamata in ce ma burinka ya cika, saboda ni na san burinka bai wuce in rasa Ramma ba. To na rasa ta, burinka ya cika, sannan hankalinka ya kwanta, sai kuma me?
Sai ka tashi ka tafi ka barta ta kwanta cikin salama. Ta mutum ma amma sai ka biyo ta. Wannan wace irin naciya ce da fargaba.
Kai Idi, ka gyara kalamanka. Sanin kanka ne tun kafin Ramma ta koma ga mahalicinta. Ta wuce.
Ƙarya kake.
Producer by the excellent of the voicer, executive of the moment, Hamisu Breaker. So dangin mutuwa. And directed by Aminu Al-Rahuz, 747. So dangin mutuwa.